Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa, marubucin littafin gwagwarmayar Falasɗinawa mai suna Intifada da awa 48 a zirin Gaza, da littafin Kundin Bala, da kuma littafin Soyayya a birnin Sarajevo, da littafin Diran Mikiya. Wannan sharhi ne akan badakalar siyasar da take faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan sunansa yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da mamayar Rafa da ke faruwa. A ranar Litinin 6 ga watan 5 da yammacin ranar, shugaban Hamas ɓangaren siyasa mai suna Ismail Haniyeh ya yi jawabi, sannan kuma ya yi waya da sarkin Qatar, ya sanar da cewa sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da suka cimma tsakaninsu da ƙasar Amurka da saka idanun ƙasar Misira da Qatar da Majalisar Ɗinkin Duniya. Hamas sun amince da sulhun tsagaita wuta saboda abubuwa guda biyu. Na farko, suna so su dakatar da shigowar Isra'ila garin Rafa domin su dakatar da ƙaddamar da kisan kiyashin da Isra'ila ta shirya za ta yi a Rafa. Wanda gari ne Rafa, gari ne wanda yake cushe da Falasɗina sama da miliyan 1. Kuma Rafa shine a kudancin Gaza, shine gari na ƙarshe, babban gari na ƙarshe a Gaza wanda ya iyaka da ƙasar Misira, yankin Sinai. To kuma shine mashigin da yake ya haɗa Gaza da sauran duniya. Sannan abu na biyu kuma, sun samu sassauci da Amurka ta yi musu na gyaran da ta yi wa yarjejeniyar yadda za ta biya bukatun Hamas. Saboda Hamas an yi zama da su ba su ɗaya ba su biyu ba, sun ƙi yadda su saka hannu a kan yarjejeniyar nan, saboda Isra'ila ta ƙi yadda da wasu bukatunta na cewa sai dai a tsagaita wuta dindindin, sannan kuma su janye gaba ɗaya daga cikin Gaza. To bayan sanarwar nan da bayan da aka sanar da duniya da ya awowi kaɗan, sai Isra'ila ta yi watsi da wannan yarjejeniya da aka sanar. Sojojin mamaya na Isra'ila, wato Israel Occupation Forces, runduna ta 162 da kuma rundunar tankoki Brigade na 401 suka haura iyakar Gaza bayan magariba ranar 6 ga watan 5 2024. Suna ruwan bamabamai da lugudan makaman atilare a garuruwan da suka kewaye Gaza, suke kusa da birnin Rafa. Sun kaure sararin samaniya da barin wuta ta sama da ƙasa. Jiragen saman yaƙin Isra'ila suna lugudan wuta, suna yayyafin bamabamai a garuruwan da suke dab da Rafa da kuma cikin Rafa. Garuruwa irin su Ashauka da garin Aljanani a gabashin Rafa sun sha wuta, sun ci gaba da durfafo Rafa, suna ruwan bamabamai ta sama da ƙasa, gine-gine na rushewa, wuta na tashi, hayaƙi na turnikewa, ƙasa na girgiza, gidan a gina ramuka na bayyana a inda manyan-manyan bamabamai suka sauka. Sun gamu da turjiya mai tsanani daga wajen Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya, amma ba su iya tsayar da su ba saboda sun fi su yawa, sun kuma fi su ƙarfin makamai da ƙarfin soja. Sun yi ƙoƙari cikin dare sun kai hakan iyakar ƙasar Misira da Gaza, wato inda ake ce masa mashigin Rafa ko kuma ƙofar da ta haɗa Gaza da kuma ƙasar Misira, inda ta nan gurin ne ake shigowa da kayan agaji da kayan magunguna da duk abin da ake buƙata a Gaza. Wannan sai zama sun killace Gaza gaba ɗaya ta ko'ina, dama sun kewaye ta. Dama inda yake kurin ake samun mashiga shine wannan mashigar tsakanin Rafa da kuma Sinai. To menene ya saka Isra'ila ta karya wannan sulhu? Karya yarjejeniyar sulhu a wajen Bani Isra'ila Da saɓawa alkawari ba bakon abu ba ne a wajensu. Allah Ta'ala ya zarge su da karya alkawari da watsi da sulhu. Kuma tarihi ya nuna haka a duniya, wurare daban-daban da aka yi sulhu da su suna karyawa ne kuma sukan ci amana. Abin da ya faru wato shine shi Netanyahu ya tsara kisan kiyashi a Rafa don cimma bukatarsa ta korar Falasɗinawa gaba ɗaya daga Gaza, su share su daga doron ƙasa, su mai da Gaza ta zama wani babban gaba da kuma su ci gaba da kwasar gas da kuma iskar gas da fetur da aka gano a wurin, wanda ta kai kuɗaɗe na tiriliyan daloli. Amurka a ɗaya ɓangaren sun lura mamayar Gaza ba za ta sauya nasarar yaƙin ba, da nasarar da Hamas ta samu a yaƙin ba. Sannan barazana ne ga daularsu ta Amurka da kuma zubewar kimarsu a duniya. Zai kuma ƙara haddasa musu mummunan tashin hankali a cikin gida, yadda ɗalibai da sauran mutanen gari da sauran mutanen Amurka suke zanga-zanga. Tun ana yi a cikin jami'a ana yi amfani da mugun ƙarfi, sai zamana ta fantsama cikin birane. A daren jiya Talata kenan, wayewar garin Talata, an yi mummunar zanga-zanga a birnin New York, wanda aka yi kame-kame babu gaira, kame-kame ba adadi. To wannan abin idan ya ci gaba zai haddasa a Amerika matsala a cikin gida, sannan kuma kimanta da girmanta a duniya zai zube. Wannan ya saka Amurka ta taka wa Netanyahu birki, suka nuna masa dole a dakatar da yaƙin haka. Amma dakatar da yaƙin yana nufin kawo ƙarshen mulkin Netanyahu. Netanyahu ya kwanza sanin cewa idan aka gama wannan yaƙin lallai zai tafi kurkuku ne, in kuma bai sa'a ba ya rasa gwamnatin kawai. Amma gwamnatinsa gwamnati ce da wannan yaƙin yake gudanar da ita. Don haka yake so ta kowane hali sai ya kazanta yaƙin, ya tsawwala shi. Yasa ma ya kai tsokanar Iran, domin yadda zai samu ya ga cewa ya haddasa yaƙin, ya mamaye kowa da kowa. Ganin Netanyahu ya ƙi sassautowa, sai Amurka suka sake shirya wani daftarin sulhu da ya yi wa Hamas daɗi, abinda suka saka Hamas suka amince. Suna sun kira wannan shirin da suna sabon tsari. Amurka sun ajiye Netanyahu a gefe, suka yi amfani da yaransu na ƙasar Qatar da Misrawa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ganin wannan sai gwamnatin Netanyahu suka ci gaba da ƙaddamar da shirinsu na kisan kiyashi a Rafa da sunan za su tarwatsa Hamas. Dama an san cewa daga baya abin da suka yi kenan, suka karkashe, suka je suka kashe Falasɗinawa da suke kwance a asibitin Ashifa da sauran asibitoci da sunan cewa za su tarwatsa Hamas ne. To da wannan ma suka so za su kaddamar da kisan kiyashinsu a cikin Rafa, saboda suna ganin wannan sabon shirin da Amurka ta fito da shi mai suna New Formula bai yi musu daɗi ba, musamman ƙudurin da ya ce Isra'ila za ta janye gaba ɗaya daga Gaza. Ganin ta kowane ɓangare ana ƙoƙarin tilasta musu amincewa da yarjejeniyar da bata yi musu daɗi ba, suka ci gaba da shirinsu na mamayar Rafa da kuma ƙaddamar da kisan kiyashi mafi muni a duniya. An tambaye mai magana da yawun fadar White House, shin ko Amurka za ta taimaka Isra'ila ta tarwatsa Hamas? Sai ya kada baki ke cewa kauda aƙida da ƙarfin soja ba shiwa ka iya kauda aƙida da ƙarfin soja. Daftarin sabuwar yarjejeniyar sulhu da Hamas ta amince. Wannan shine daftarin da Hamas ta amince da shi, ta saka hannu akan wannan sulhun da aka yi shi. Amurka ta yi amfani da dabarar amfani da alewa, hannu ɗaya alewa, hannu ɗaya kuma bulala, ko kuma a ce hannu ɗaya karas, hannu ɗaya kulki. Don haka don ta samu kowane ɓangare ya amince da ƙudurin sulhun da take so ta sake shiryawa, wanda shi zai bata zaman lafiya a cikin gida da kuma hana zubewar martabarta da kimarta a faɗin duniya. A halin yanzu yaransu na ƙasar Saudiya ya janye barazanar da ya yi cewa ba batun ƙulla cikakkiyar hulɗa da ƙasar Isra'ila, kamar yadda ya yi barazana cewa ba za su yi normalization ba matsawar a Isra'ila ba ta dakatar da mamayar Rafa ba. Mayar da hulɗa da Isra'ila ba zai mayar da hulɗa da Isra'ila ba saboda Isra'ila ta ƙi dakatar da yaƙi a Gaza. Amurkawa suka tilasta masa ci gaba da shirin kamar yadda aka tsara shi, wato da farko shi ya so ne a ci gaba da tsarinsa da Amurka ya ajiye Isra'ila. To amma sun tilasta masa shi ma cewa dole ne ya ci gaba da hulɗa da gaba da shirin samar da gagarumar hulɗa tsakanin Isra'ila da ƙasar Saudiya.
Amma a matsayin haka su kuma za su saka masa da bashi fasahar kere-kere na AI, wato artificial intelligence, da fasahar nukiliya da kuma yarjejeniyar tsaro a tsakaninsa da Amurka. Wannan shine abin da masanin siyasar Gabas ta Tsakiya faɗa mai suna Firas Makasat na cibiyar Middle East Institute. A cikin sabon daftarin yarjejeniyar sulhu ya haɗa da sakin dukkan fursunonin da suke Gaza waɗanda Hamas ke riƙe da su, ko suna raye ko gawarsu, sojoji da fararen hula, a tsawon lokacin da suke hannun Hamas, har zuwa lokacin da za a samu zaman lafiya mai ɗorewa da ficewar sojojin Isra'ila da Gaza gaba ɗaya, a kuma sake gina Gaza. Za a yi musayar fursunonin Yahudawa na wani adadi mai yawa da aka amince da shi na Falasɗinawa da suke a fursuna da kurkuku daban-daban da sansanin gwale-gwale na Isra'ila. Shirin tsagaita wuta, musayar fursunonin da sake gina Gaza. A wannan tsarin, shirin ya kasu kashi uku ne, kowanne a sarkafe da juna, suna kuma da dangantaka da alaƙa da kowanne kamar haka. Na farko, tsagaita wuta na wucin gadi a tsakanin Hamas da sojojin mamaya na Isra'ila, da kuma janyewar sojojin mamaya daga wuraren da jama'a suke a dankare a gabashin iyakokin Gaza a kowane waje a cikin Gaza zuwa dausayin Gaza. Sojojin Isra'ila za su dakatar da shawagin jiragen leƙen asiri a cikin Gaza na tsawon awowi 10 da kuma awowi 12 a duk ranar da za a yi musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗinawa. Kashi na uku kuma ya ce dawowar waɗanda aka kora zuwa gidajensu, wato mutanen da aka kora, yaƙin ya kora aka tarwatsa su, za su dawo gidajensu, da kuma janyewar sojoji da kuma sojojin Isra'ila za su janye daga roundabout na Kuwaiti da mahaɗar Nazarin. A rana ta uku bayan fara yarjejeniyar, za a saki tsararru guda uku. Sojojin Isra'ila za su janye gaba ɗaya daga layin Ar-Rashid gabas da layin Salah al-Din. Za su rushe gaba ɗayan kayan yaƙin su da gine-gine da tungayen da suka kafa na yaƙin soja. Sannan a fara shigowa waɗanda aka tarwatsa daga yankin zuwa gidajensu ba tare da makamai ba. Wato kowane Bafalastini zai dawo zuwa gidansa ba tare da makamai bayan sojojin sun rushe duk gine-ginensu da shingayen da suka sassaka. Za su ba wa Falasɗinawa dama su dawo gidajensu kuma cikin lami lafiya ba tare da tsangwama ba. Za kuma a samar da yancin tafiye-tafiye ko ina a cikin Gaza. Shigowar kayan agaji da Ar-Rashid daga Ar-Rashid ba tare da wata tangarɗa ba, wato za a shigo da kayan agaji cikin garuruwansu ba tare da samun wata tangarɗa ba. A rana ta 22 da yarjejeniyar, bayan sakin rabin fursunonin fararen hula Yahudawa da sojoji mata, sojojin Isra'ila za su janye daga tsakiyar zirin Gaza. Wato bayan an saki, bayan kwana na 23, 22 da fara yarjejeniyar nan, sojojin za yarjejeniya bayan rabin fursunonin za a saki rabin fursunonin hula na Yahudawa, sojoji mata da fararen hula da sojoji mata. Sojojin Isra'ila za su janye daga tsakiyar zirin Gaza, musamman a mahaɗar Shahid Natsirin da kuma shataletalen Kuwaiti gabas da titin Sala'addin kusa da kan iyaka, da rushe dukkan gine-gine da kayan soja a matsugunansu. Samar da cikakken 'yancin tafiye-tafiye zuwa gidajensu a kowane waje a cikin zirin Gaza. Farawa tun daga ranar farko, zai fara tun daga ranar farko, za a samar da wadataccen kayan agaji, tireloli 600 a kullum za su shiga, guda 50 na makamashi a rana ɗaya, kuma guda 300 zuwa arewacin Gaza. Wato a kulle yaumin da fara wannan yarjejeniya, tireloli da tifofi makare da kayan agaji da kayan abinci za su shigo cikin Gaza. Guda 50 kuma zai zama tankoki ne na mai. Sannan waɗannan a cikin 600 ɗin nan, guda 300 za a tura zuwa arewacin Gaza ne, inda aka fi lalatawa kenan. Makamashi, za kuma a samar da wadataccen makamashin da za a samar da wutar lantarki. A samar da wutar lantarki wanda kuma wanda da shi za a yi amfani a samar da Samar da duk wutar lantarkin da ake buƙata a matsugunai da cibiyoyi da asibitoci. Sannan za a samar da injinoni da kayan kwashe buraguzan gine-ginen da suka rushe na gidaje. Sannan kuma za a gyara a kuma gina asibitoci da ɗakunan shan magani da gidaje da gidajen biredi da gidajen abinci a kowane waje a Gaza. A cikin wannan kashi na farko, Yahudawa da Hamas za su yi musayar fursuna. Hamas za ta saki fursunonin Yahudawa guda 33 ko gawarsu, wato ko suna raye ko ba su da rai, za a ba da gawawwakinsu na fararen hula mata da sojoji fararen hula da kuma sojoji mata da yara 'yan ƙasa da shekara 19 waɗanda ba sojoji ba, waɗanda suka manyanta 'yan sama da shekaru 60 su ma za a sake su, da marasa lafiya da masu raunuka. A madadin haka, Isra'ila za ta saki yaran Falasɗinawa guda 30 da mata 30 akan kowane Bayahude ɗaya. Hamas za ta saki, wato kowane Bayahude ƙwaya ɗaya idan aka sake shi, za a ba da Falasɗinawa mutum 30, za kuma a ba da mata mutum 30 a kowane kan Bayahude guda ɗaya. Wato in aka ba da Bayahuda guda biyu, za a saki Falasɗinawa guda 60 kenan. Hamas za ta bayar da sunayen waɗanda Isra'ila za ta saki kamar yadda aka tsara a baya. Wato akwai waɗansu sunaye da Hamas take so a sake su, wasu shugabanninsu ne, wasu mayakansu ne da Isra'ila ta kama su, wasu kuma mutane ne dai masu muhimmanci haka da aka kama su haka kawai ba su yi laifin komai ba. Hamas za ta ba da sunan su, da can an ba da sunan, za a ƙara ba da sunayen ne a sake su. A madadin wannan, shi ta Isra'ila kuma za ta saki Falasɗinawa 30 kowane guda ɗaya. Wannan shine kashi na farko na wannan bayani na tsagaita wuta. A kashi na gaba za mu kawo matakan da aka ɗauka na sake gina Gaza, da kuma waɗanda za su ɗauki ɗawainiyar ginawa, da kuma matakin da za a ɗauka na ci gaba da samar da zaman lafiya dindindin. A jira mu a shiri na gaba.